الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah, muna yabo gare shi da ya sare mana haɗuwa a wannan masallaci na Zarenawa a Birnin Kudu a jihar Jigawa a wannan safiya ta Asabar, 19 ga watan Jumadal Akhira, shekara ta 1446 a lissafin hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 21 ga watan 12 a shekara ta 2024 a lissafin miladiyya. A darasinmu na 243 ko a karatunmu na littafin sharhin Kashfu Shubuhat da muke karanta na Malam Salih Ali Sheikh, wato sharhinsa akan littafin Kashfu Shubuhat na Malam Muhammad bin Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala. Har yanzu dai faɗakarwa ce da malam yake mana akan muhimmancin karatun tauhidi da kuma bayanin cewa jahilci ne mutum ya riƙa cewa ai tauhidi mun riga mun gama da shi, mun fahimce shi. Mun karanta juz'iyyar da ya yi sharhi a kanta wancan karin, har da kawo wasu baitoci na Malam Ibn Qayyim. Bayan su, inda za mu tashi shine kamar da muka ji malam ya karanta, ya ce kama qala Sheikh rahimahullahu huna, kamar da yadda malam ya ambata a wannan wuri, fi wasiyyatihi al'azima, a wannan wasiyya tasa mai girma ƙwarai da gaske, inda yake cewa tufidu at-ta'lima wat-taharruza wa ma'rifata anna qawl al-jahili at-tauhid fahimna anna hadha min akbar al-jahli. A wannan kissoshi guda biyu da aka ambata, wanda a kansu ne ake ta wannan sharhi, kissar abin da ya auku a zamanin Annabi Musa dangane da waɗanda suka nemi ya sanya musu abin bauta irin yadda mushrikai suke da abin bauta, da kuma kissa ta biyu ta mutanen da ba su daɗe da musulunta ba, suna tare da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga ahalin Makka, mutanen Makka da suka bi shi zuwa yaƙin Hunain. Akan hanya suka ga wasu mutane sun samu wata bishiya suna rataye abubuwan ibada a jiki ko abubuwa a jikinta domin ibada, suka nemi su ma a sa musu. Wannan kissoshi guda biyu, malai ce wannan kissa tufidu al'ilma, yana a ta'lim, suna fa'idantar da wajibcin a yi ilimi, a ilmantar da mutane su san asalin saƙon Allah wanda suka haddace a cikin Alƙur'ani. Me yasa nace wanda suka haddace a cikin Alƙur'ani? Saboda Ƙur'ani ba baƙo ba ne, gashi nan, amma za ka ga in ana karanta shi ana fassarawa sai ka ji kamar a mutane ba sa karanta shi. Wani zancen sai ka ji kamar baka taɓa jinsa ba sai a ran da ka karanta wata aya. Wannan yana nuna maka raunin bayani ga mutane, bayani daki-daki na abin da ma'anonin Alkur'ani suke ɗauke da shi. Ana tafsiri, ana yi musamman munan da azumi, yawwa, amma haƙiƙa a darasin ilmantar da ilmomi da suke da alaƙa da Alƙur'ani, kuma a zurfafa bincike sosai a fito da matsaloli, alhamdulillahi ana yin sa yanzu, ba zan ce ba a yi ba, duk da mutane ba su cika bi ba. Mutane sun fi mai da hankali kan abin da wani ya ce akan wani, da wata rigima da take aukuwa, da bibiyar mai wane zai ce yau, saboda yana cikin tattaunawa da wani ta mai da martani, an ce kaza jiya.
Shi ma ya ce kaza, wane ya bi duk wannan, amma karatu a zauna a bi shi yadda yake a fa'idanta da waɗannan matsaloli akwai rauni a ciki. Kuma wannan shi ya haifar da rauni a fahimtar tauhidi. Sai ake himmatuwa da wasu abubuwan daban waɗanda ba su kai shi muhimmanci ba, kuma ana ganin rauni ko ana ganin bai ma dace a mai da hankali kan shi abin da ya shafi tauhidin ba. Kun dai fahimci me nake nufi. To sai ce wannan kissoshi suna fa'idantar da lalle a ilmantar da mutane, wata harruza kuma a kiyaye, wa ma'rifata anna qawlal jahili, kuma tana fa'idantar da cewa maganar wani jahili da zaka ji ya ce at-tauhidu fahimna, yau tauhidi ai mun riga mun fahimta. Mutum yana tare da la ilaha illallah kuma wani tauhidi yake nema? Yana tare da la ilaha illallah, lafazinta ya ɗauka, bai san ma'anarta ba, bai kuma yi aiki da ma'anarta ta ba, amma yana maimaita ta. Shi sa har abin da ya shafi fassarar ma'anarta sai ka ji ya yi kuskure saboda bai sani ba. Fassara ta Hausa, me la ilaha illallah, sai ce maka babu sarki sai Allah, ko babu halicci sai Allah, la khaliqa illallah wala raziqa illallah. To wannan kaga ya tabbatar da jahilcinsa ga me ake nufi da la ilaha illallah. La ilaha illallah ma'anarta babu wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah. Yawwa, duk wanda ake bauta wanda ba Allah ba, to bautan nan tasa barna ce, ba daidai ba ce. Abin da yake daidai shine a bauta Allah shi kaɗai. To masu faɗin wannan zance ya ce anna hadha min akbaril jahili, wannan yana daga cikin mafi girman jahilci ma. Ba wai jahilci ordinary ba ne, a'a, mafi girma a jahilci, jahilci, jahilci da mutane suke yi. Yace wa makayidi shaitan, yana cikin mafi girman makirce makircen da shaitan zai wa mutum, ya riƙa sanya masa jin cewa ai ya riga ya fahimci tauhidi, baya buƙatar a ƙara masa wani ilimi a kansa. Yace fa innahu la yuqalu, ya ce ba a faɗin wannan magana cewa at-tauhidu fahimnahu, shi tauhidin nan fa mun riga mun gane. Mun riga mun gane, mun san shi. Nuridu shay'an ghayra at-tauhid, a ilmantar da mu wani abin daban ba tauhidi ba. Shi yasa za ka ga mafi yawan mutane ma daga ka tambaye su me tauhidi sai su ga kamar wani abu ne ba buƙatar buɗe shi, an buɗe shi. Ko? Eh, kai ma ce to meye ne a cikin littafin ka? Shi yasa sai ka ji mutum yana rena ma kitabut tauhid da malam. To me a ciki ne? Sai ka ji har wani yana cewa meye ne duk ayoyi ne fa da hadisai. To me ake so a kawo? Waƙa? Ayoyin da hadisan ai ba a zauna an fahimce su ba. Ba a zauna an fahimce su ba. Yace li anna tauhida yunsa, saboda shi tauhidi ana manta shi. Wa tatashabahu masailuhu, kuma matsalolinsa suna kama da juna. Abinda kake tsammanin ka sani ashe ba shi ka sani ba, wani abu ne ya ruɗe ka, ka tsammaci shi ne ba shi ba ne. Wa suwaru shirki tatajaddadu ma'al azminati, kaji wannan zancen kuma. Surorin shirka suna sabuntuwa tare da lokaci, ma'ana gwargwadon lokaci da yake shuɗewa wasu surorin suna zuwa. Me ma'anar surori? Nau'o'i na shirka da da baka san su ba, yanzu duk ana samun su. Wannan ya zo sabo, bal lokaci lokaci sai wani abu ya zo wanda mutane suna so su san ma'anarsa amma ba su mai da hankali sun sani ba. Da mutanen baya da ana dawowa a ga wani yanayi, mutanen zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin mushrikai, ba daga cikin musulmi ba, da za su dawo su ga abin da wasu suke na shirka, da sun kafirta su. Haka ne? Yawwa. Ce kai mu ma ba mu kai nan ba, haka za su ce musu. To ba a dawowa saboda me? Yanayin al'amarin kullum sabuntuwa yake, kuma musamman a lokuta irin wannan da muke ciki da aka bar kowa da 'yancinsa, kowa yana ganin duk abin da ya ga dama ya bautawa zai bautawa, yana da ikon kuma ya yada addininsa a ko'ina. Haka sai kai ta mamakin irin abin da wasu mutanen suke faɗi.
To idan baka tsaya ka fahimci tauhidi a wannan zamanin ba, kuma an karantar da kai usulinsa, ginshiƙansa, ka fahimce su yadda sabon abubuwan da suke zuwa za ka iya ɗora su a inda ya dace kai musu hukunci, to za ka zauna kullum a cikin duhun jahilci, kuma kana rena abin da ya fi ƙarfinka. Ko? Kako babu rashin hankali da ya kai mutum ya rena abin da ya fi ƙarfinsa. Ko ba ku gane zancen ba? E, ilimi ne ya fi ƙarfinka, amma kai ka rena shi. Maimakon ka fahimci kai kana buƙatarsa, a'a, kai gani kake ka wuce shi. Shi kuma da za a zaunar da kai a tambaye ka, sai ka ga baka san shi ba. Shi yasa ilimin tauhidi har yanzu ba a ɗaukar sa ta iya wa'azi. Eh, wa'azi faɗakar da kai zai yi ka je makaranta, yawa, da kuma a tsoratar da kai wani nau'i na wani abu da mutane suke yi, ka tsorata kai ma kar ka faɗa. Amma sanin hukunce-hukuncen da dalilansu, wannan yana buƙatar komawa makaranta. Yawwa, duk wanda ba ɗalibin ilimi ba ne za ka ga yana kama-kama a kansu. Amma ka zauna a masallaci gun karatu, ka ji an ce kaza ba daidai ba ne, to alal aƙal zai amfane ka, za ka nisanci wannan abu saboda ka yarda da abin da aka faɗa. Amma ka ce ka riƙe hujjojin, yanzu duk zancen da muka yi a wannan littafin shekara nawa muna kansa, kamar yadda faɗa makon da ya gabata. In ka zauna kawai mutane tambayoyi akan wani zai iya dai halatto an yi magana akan kaza, an yi magana akan kaza, amma ya jeranto maka, ya jero maka da hujjojin da bayanan, ai kaga sai wanda ko yake da littafin ko ma ya dan yi ta'aliƙin wani abu a inda ake magana. Haka ne? To gaskiya sai an zauna an himmantu sosai, an mai da hankali. Yace wasuwaru shirki tatajaddadu ma al-azminati fala budda an yuta'allama. Wajibi ne, tilas ne a nemi ilimin tauhidi, wato bayyana masailuhu, matsalolinsa a bayyana su. Wa shaitanu, shi shaiɗan, yunsin nasa aslat tauhidi wa masailahu, yana mantar da mutane asalin tauhidi da matsalolinsa, hatta ya ƙa'u fi shirki, don su auka cikin shirka. Yana mantar da su tunda Allah maɗauki ya gaya mana yana da iko akan tasarrufi a zuciyarmu, ko zai shiga innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, kuma zai sanya maka waswasi ko yawwa, min sharril waswasi al-khannas. Al-khannas mai yawan buya shine ma'anar al-khannas. Ba ganin sa muke ba, amma zai iya sassarƙafa maka kokonto a zuciya. Abinda ba kokonto a kansa ma sai kaga kana kokonto. Shi yasa Allah har magana yayi da zaka kamar ta mamaki, afillahi shakkun, yanzu Allah ayi kokontansa, lamarin Allah akwai kokonto, ma'ana ba fa kokonto akan Allah. To amma sai ga shaydan ya zo ya sa maka kokonto akan Allah, kaji kana ta a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sai ce wali hadha fil hadith alladhi fi sahih, cikin hadithin da ke cikin wato Sahih Bukhari, ashara ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas yayi ishara, isharatan azimatan, wani nuni zuwa ga wani abu, ishara ce babba, ila ma kana min qaumi Nuhin, dangane da abin da ya auku daga mutanen zamanin Annabi Nuhu, lamma abada ko lamma ubida salihuna, yayin da aka bautawa salihai. Ai mun karanta wannan a baya. Wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'an wa la yaghutha wa yauqa wa nasra. Waɗannan mutane mun ji cewa salihai ne, ba shaidanu ba ne. Waɗannan sunayen gumaka ne, amma kafin su zama gumaka meye su? Salihai ne, mutanen kirki. Suna ilmantar da mutane alheri, suna koya mutane tauhidi, suna kiransu zuwa ga Allah, su ma jagorori ne a bauta wa Allah. Da suka mutu sai shaidan ya zo ya samu mutane ce, to ku kuna da wannan alherin a tsakaninku, kwa bashi ya wuce, ku sa wata alama da za ku iya tuna shi ba, ku sassaƙa mutum mutumi mana irin su, sai ku aje a inda suka saba zama don ku riƙa ganin su kuna tunawa.
Riƙa ganin su kuna tunawa, saboda in ba haka ba tarihi duk zai tafi. Irin yadda za zo yanzu a yi ta jan hankalin mutane su tono gumaka na da da ake bautawa a garinsu, ko ana zuwa daga Germany, daga ina ne, ana saya kuɗi mai tsada. Kai kuma kana murna an samu gunki a gonarka. Za su zo su hira da kai, a sa a jarida, sai su tafi da shi. Ya je a wanke shi, a sa kwamfuta ta ce shekararsa 5,000. Ko ba haka ake ba? Sai a zo a sa a museum ana talla, kuma a sa daga gari kaza aka samu. Kuma kaga mutum har alfahari yake ya an samo gunki a gonarsa. To wannan duk alama ce fa ta cewa muna nesa da fahimtar musulunci. Eh, nisa ne sosai da fahimtar. Kuma wani ma an bashi kuɗin ya cinye. Dan abu kaɗan aka saya shi kuma an je an gina tarihi da shi. To wannan abun yana nuna maka muna buƙatar ilimin tauhidi ko ba ma buƙata? Muna buƙata. Abubuwa da suke faruwa zuwa yanzu, yanzu sai ka ga mutum wai a yanzu a wannan zamanin ana rikici da shi akan yi wa Kiristoci murnar Kirsimeti. Ko? Akwai mamaki. Na? To kaji har malamai. Malamai ya ce wai saboda zaman lafiya meye ne? Ku kun cika tsanani. Eh, ku kun cika tsanani. Meye ne dan ka ce masa happy Christmas? Kai baka hango ma'anar da take ciki ba. Shi murna yake. Akan me yake murna? Yau in 25 ta zo, yau saura kwana 4 ko? 25 ga watan Disamba, duk fa tatsuniya ce ma, ƙarya ce ma zancen. Yau ba a yi ba, ba 25 Disamba aka haifi Annabi Isa ba. Babu wannan zancen. Amma su Rumawa da suka shigo suka karɓi Kiristanci, suka mai da shi state religion, suka juya shi yadda zai dace da bautar gumakansu, bautar rana da sauransu. A haka suka samo waɗannan kwanaki. To kuma abin da suke zato shine, ba daɗin faɗar zancen, su a aƙidarsu fa ran 25 ɗin nan ga wata an haifi ɗa, ɗan nan kuma ɗan Allah ne, kuma Allah ne shi ma. Ita ce fa murnar da ake yi. To shi yana murna yau ranar haihuwar abin bautarsa, kai kuma ka ce masa happy. Kai ina naka addini, me ka fahimta a rayuwarka, me ka aikata? Kai abin da kake kallo zaman lafiya da shi, kar ya ce ka kyamace shi, shi kuma ya kyamace ka. Saboda zamanka musulmi kawai ransa a ɓace yake. Ba shi ma cewa lokacin sallah shi ma ya nema murna. Ko? Wannan bikin ake kallo wasu. Sai sai a to ai su ma suna yin kaza, su ne mana kaza, dan me ba za mu yi musu kaza ba? Duk wata kyautatawa da kake so kai wa maƙocinka wanda ba musulmi ba, saboda maƙotaka, saboda maƙotaka ta gida ko ta wurin aiki, ka sai wani abu ka bashi, ka saya masa riga, ka saya masa mai, duk ya halatta. Amma banda idan yana da alaƙa da wannan ibadar tasa. An gane? Yawwa. Haka kawai kana zaune ka ci ko akwati da kaya, amma akwati 15 za ka yi masa, ka zo ka bashi kyauta, ya halatta. Amma kai wannan da ya shafi wannan aƙidar ta cewa an haifi abun bauta ko wani wanda ba Allah ba, shi ma Allah ne. Kai ɗin zuciyarka ta karɓi wannan abun cewa ba komai, kai ka samu matsala a naka addini. An fahimci abun? To wannan shi ake so a faɗakar da mutane. Wani ko tsika jikinsa ba ta tashi akan an ce Allah yana da ɗa. Kuma Allah shi ne ya ce takadu samawatu ya tafattarna min madha? Minhu, ay min hadha alqawl, min hadhihi almaqula ash-shani'a al-kufriyya. Sama ta kusa ta kyakkece. Wanda ya saman fa shine yake faɗa. Ma'ana girman maganar ta kai a ce sama ta tsatsage, watan shaqqul ard, ƙasa ma ta tsatsage, Ta daddare ta ce kai, I can't hold anymore. Shi ne ma'ana, ba ta iya tsayawa yadda take ba. Saboda me? Wannan saɓon ya yi girma a dangana wa Allah ɗa. Wata khirral jibalu hadda, duwatsu yadda kake ganin su da girman nan duk su zubo su rugurguje. Saboda me? An da au hum la'anta. Ko ba haka ba ne? Ba kai kai da'awar ba, su suka yi da'awar. An da'au lirrahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Bai kamata ba ga mai rahama ya riƙi ɗa. Mai rauni shi ke buƙatar ɗa, in ya tsufa ɗa ya masa amfani. Amma as-samadu, as-samadu alladhi la ya'kulu wa la yashrab wa la yahtaju ila ahad wa la yahtaju ila shay, kaifa yahtaju ila walad? Shi rauni ne gare shi. Ka dangana wa Allah ɗa, ka zagi Allah, zagi ne kai wa Allah. To waɗannan mutanen sun ginu akan haka. Wani zai ce to ai ko kun faɗa ba za su daina ba. To ai dama ba cewa aka yi ka faɗa don su daina ba. Kai dai ka tsaya ma tukuna a musuluncin ka kai cewa wannan abun ba daidai ba ne, ita ce nasarar ka babba. In ka iya faɗa su daina ɗin, wannan alheri ne. Kai musu nasiha, kai musu wa'azi, su ga girman abin da suka ambata. To su kullum suna yaƙar taka aƙidar, suna gaya wa mutane, suna ganin ku wawaye, ku ne ba ku fahimci rayuwa ba. Saboda su suna auna ci gaba a duniyar ne gwargwadon yadda duniyar nan take. Ai ta musguna wa musulmi da musulunci, alhali su ne abin mamaki yadda mutum zai zama ya yi karatu, ya waye a duniya, profesa ne a ilmomi daban-daban, amma har yanzu bai san abin bautarsa ba. Yana bautawa mutum. Yana bautawa mutum, amma shi baya ganin ya aikata wani abu. So kiristanci bata ne, wannan dole a faɗa. Duk mai bin kiristanci akan bata yake. Musulunci la ilaha illallah shine gaskiya. Ko kuna jin tsoron faɗin haka? Don kar a ce ba kwa son zaman lafiya. Kai kana da matsala in baka yadda da wannan ɗin ba. Eh, kana da matsala, dole ne ka yadda duk addinin da ba musulunci ba ɓata ne. Wannan baya nufin ka zagi mai yi, ka kashe mai yi, ka jawo tashin hankali, ba haka ake nufi ba. Amma kai ɗin in ka tashi gobe kiyama a gaban Ubangiji, ka yadda da a ce Allah yana da ɗa, zuciyarka ba ta jin komai. To wannan ita ce matsalar. Ya za ku yi da Ubangiji da ya ce sama in an batta ta kusa ta kyakkece saboda wannan faɗi? Sai kuma za ka sha, ka ci, ka ƙoshi, har ka zagi malamai don sun ce ba kyau a faɗi kaza. Allah ya sauƙi. Kun yadda akwai rauni a fahimtar tauhidi ko ba ku yadda ba? Shi ne abin da malam yake faɗi. Yawwa, at-tauhidu fahimna, wannan jahilci ne. Yawwa, jahilci ne. Ka tsaya kullum a haɗa ka da usul, ginshiƙan addini da aka gina addini a kai, kuma ka ci gaba da ilimi. Duk wani abu sabo da ya zo, wani kofi daga China in an taɓa shi za a warke, wani kaza daga duk waɗannan abubuwan, ku zauna ku tsaya ku karatu. Layu, guru, wannan duk kana ga kamar an tsallake wannan, sai ga ana zancen waɗannan abubuwan, sai ga ce haba malam, tun shekara 40 fa an gama da zancen guru da laya. Waye gama? Ga mutane suna ta sawa har yanzu, kuma suna dogaro da su a rayuwarsu. Ai ba a gama ba, ba sa karewa. In dai da ɗan adam kuma shaiɗan yana nan da rai, to akwai shirka. Za a yi ta, za a suranta ta, za a yi wa mutane adanta, za a gyara ta. Haka aikin malamai ne su ilmantar, su haɗa mutane da Allah, su raba su da shirka. An fahimci abu? Allah ya tsare. To shi ya ce wali hadha fil hadith alladhi fi sahih ashara Ibn Abbas radiyallahu anhuma isharatan azimatan Ila ma kana min qaumi Nuhin lamma ubida as-salihuna. Qala, ya ce hatta idza halaka ula'ika. Su waye ula'ika? Ba salihuna ba. Yawwa, waɗanda shaiɗan ya bayi wa shawarar su yi mutum mutumin. Yawwa, su niyyarsu ta mutum mutumin da suka yi suka ajiye ba don a bauta masa ba, don a tuna ne. Yawwa, don a tuna. Da aka yi don a tuna, bayan su sun halaka, ko? Wata nasakhal ilmu, a hankali a hankali ilimi aka lulluɓe shi, aka ɗauke shi. Domin dama asalin naskh ma'anarsa biyu ne a lugar Larabci. Naskhi da kuke ji, shi sa ake cewa a babin a usulul fiqh da ulumul Qur'an kuna ji ko maganan naskhi. Menene ma'anar naskhi? Abinda ake nufi naskhi ba shine a shafe hukunci ba? Yawwa, to asalinsa a lugar Larabci ma'anarsa arraf'u da kuma shafe abu, asar ɗin abu da aka bari wani abu ya zo ya shafe shi. Idan dabba ta yi tafiya ta wuce ta wani wuri a kan rairayi, ba kana ganin alamar ba? Har za ka iya gane wannan kare ne ya wuce, wannan mage ce ta taka, ko wannan kaza ne, wannan raƙumi. To ana nan sai ƙura ta zo, sai rairayi ya taso, sai lulluɓe wannan abun, asar ɗin wannan alamar sai a lulluɓe ta. Shi ma sunansa mene? Naskh. An fahimci wannan? To kuma sannan a ɗauke hukuncin da yake sabata bi nassin shar'i, bi khitabin shar'i, a ɗauke shi a kawo wani, shi ma shi yasa ake kiransa mene? Naskhi. To nan abin da yake so ya nuna mana wani karatun ne a cikin wannan hadisin, shi kuma yau aka zo kansa. Kalmar wata nasakhan ita yake ishara cewa asalin ma'anarta shine abu ya riƙa zagonyewa yana tafiya kaɗan kaɗan. Kun gane? Yawwa, wata nasakhal ilmu, ilimi ya zo ya ɓata. Ka iya fasara haka. Ilimi ya zo ya zagonye. Ilimi aka neme shi aka rasa. Ba aka shafe shi ba. Ko tunda ba in kar ka ɗauki mustalah na al-ma'ana listilahi na naskhi, ko tunda ba abin da ya faru ba kenan. Amma wani abu ne ya zo ya lulluɓe shi ya shafe, sai ya ɓata, aka rasa asar ɗinsa. Yawwa, sai ilimi ya zo ya lalace, in darasa, ko yawwa, ya ɓata ya ruguje, aka nemi ilimi aka rasa. Malamai ko sun kwanta sun daina faɗakar da mutane, suna tsoron mutane, suna tsoron su saba da su, ko kuma ma ba malaman, jahilci ya lulluɓe, aka shugabantar da waɗanda suke jahilai ne suke jagorancin mutane, ko wanda abubuwan tauhidin baya cikin aulawiyat ɗinsu. Kasan wani abin da yake ake a gurinsa, abin da ake nufi da malamai su ne waɗanda suka haddace shu'ara'ul jahiliya, suka haddace maqama ko Maqamatul Hariri. In baka haddace wannan, ta ganin ka wani jahili, baka je makaranta ka yi karatu ba, ko ba haka ba ne? Yauwa, sai ka sai kuma alal kuma ka biyo silkin karanta fiqhu misali, wannan kuma shi ba rena shi ake ba. Yauwa, hatta Maqamatul Haririn ba abin renawa ba. Yauwa, amma menene? Koyan harshen Larabci ne, wasila ce ta fahimtar addini, ba shine gaya ba, ko ala ce ta fahimtar addini. Amma abin da ya shafi tafsirin ma'anar Alkur'ani, kuma fassara shi da maganganun magabata da riwayoyi da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga sahabbai, me suka ce akan fassarar wata aya, da ɗaukar izina daga wannan, da karanta hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sharhohinsu, da jin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora mutane a kai, wannan fa shine asalin ilimi. To amma sai kaga waɗanda ba su damu da wannan ba, su ake nuna su ne malamai. Har kai mamakin ma waɗanda suka karanta ƙur'anin da sunnar su ake gani jahilai.
To wannan duk juya abubuwa ne ba yadda ya kamata ba. Malamai in suka bar aikinsu na karantarwa, to dole za a samu wannan magana ta zo, wata nasakhal ilmu. Shi yasa ya sanya ilmin nan a matsayin fa'ili, yawwa, marfu'i. Al-ilmu bi nafsihi huwa alladhi tanassakha, ay dhaba, ya zagwanye, aka neme shi aka rasa. Yawwa, ubidat. Me ya faru? Ai yayin da ilimi ya bata, shikenan sai aka koma ana bautar waɗannan su waɗanda suka sassaƙa suka gina mutum-mutumin na waɗancan mutanen kirki sun mutu. Da suka tafi, ilimi kuma ya zo ya ɓata. Kaga an koma me? Ga jahilci, ga shaiɗan, ga mutum-mutumi. Me za a yi? Shikenan shaiɗan sai ya zagayo sai ya ce, kun ga waɗancan iyayen naku da suka gina wannan, sai ya ƙarya. Kuma dama tallan sharri baya yiwuwa sai da ƙarya. Sai ya ƙarya. Shi ya san abin da ya ba da shawara a yi shine a sassaƙa mutum mutumi don tunawa, amma sai ya ƙarya, sai ya ce iyayen kuɗin nan da suka mutu, waɗannan mutum mutumin da kuke gani su sunan da Waddu da Suwa da Yaghutha da Ya'uqu da Nasr, in suna da buƙatu zuwa ga Allah suna zuwa gurin waɗannan saboda mutanen kirki ne, kuma ku riƙa zuwa gunsu, ku roƙi Allah a gabansu, sai ku samu albarka, sai Allah ya karɓa. Ana nan ana nan, ilimin yana ƙara tafiya, sai ya ce wa wasu, ai ta hanyar su ake roƙon Allah. Kuma ku gane ba? Ya fara ɗora su akan tawassuli, sannan ya mai da su kan shirka. Ai kun gane tawassuli? Roƙon Allah saboda albarkar wani shine tawassuli. Ana yin wannan sai a hankali sai mai da su kan su roƙi waɗannan ɗin direct abin da suke so. Shi kenan sai aka koma ane musu yanka, aka koma ane musu rantsuwa, aka koma ane musu ayyukan ibada, sujada da ruku'u da sauransu, da tsoro da khaufi da tawakkali da komai aka ɗauka aka ba su. Shi kenan an bar Allah an koma gun waɗannan gumaka. Me ya jawo? Tanassakha ilmu. Kun fahimci abin? To mu je dai. Yace fa fi qawlihi tanassakha fa'idatani. Akwai fa'ida guda biyu a wannan kalma ta tanassakha. Al'ula anna al-ilma ba'da wujudihi qad yadhhabu. Cewa shi ilimi yakan iya tafiya bayan an same shi. Yana tafiya, akan manta shi in an shagaltu da kishiyarsa. Ko? Yawwa. Duk ilimin da ka karanta ka haddace, in baka karantar da mutane, baka ilmantar da mutane, kawai ka zauna haka, to zai tafi. Ɗaya bayan ɗaya, sala sala haka za a ƙwace maka shi, sai ka wayi gari jahili. Yi. Wa inna ma yadhhabu bi ihmalihi, ka gani? Saboda kayi watsi da shi, baka ɗauke shi da muhimmanci ba. Fa'ida ta farko kenan. Ashe ilimi yana ɓata, ba sace shi ake ba, ba a sace shi, amma kai da kanka za ka rabu da shi sai ku yi sallama, amma ba za ka san lokacin da aka yi sallamar da shi ba. Athaniya, fa'ida ta biyu, annal ilma bit tauhidi la yadhhabu jumlatan minan nasi. Ilimin tauhidi ba gaba ɗaya yake tafiya ba, shine jumlatan. Ma'ana gaba ɗayansa a dunkule a curansa kawai ya tafi a neme shi a rasa, a'a. Wa inna ma yadhhabu shay'an fa shay'a, yana tafiya ɗaya ne bayan ɗaya, a hankali a hankali. Li'annahu yatanassahu, domin kuwa yana ɓata ne, ana lulluɓe shi da wani abu. Wani abu ne zai zo ya lulluɓe shi, wani abu ya zo ya lulluɓe. Yau misali in yana da tsawo haka, an lulluɓe wannan yau, an lulluɓe wannan yau, an lulluɓe wannan yau, a hankali har a lulluɓe shi baki ɗaya, sai a neme shi a rasa. Kuna fahimta? Yawwa. Sai shi ma yunsakhu Ba shafe shi ake ba, wala yurfa'u faj'atan. Kun gane? Yawwa. Wasu nusakh na asalin rubuta shi wannan darasin daga bakin malam sun sa alamar koma bayan wannan li'annahu yatanassahu, akwai alamar tsayawa. Yawwa, wannan ma nafiya ce ta bayan wannan jumla ɗin. Ma'ana ma yunsahu wala yurfa'u faj'atan. Yawwa, ba shafe shi ake a ɗauke shi lokaci guda ba. An gane? Yawwa. Wa innama yadhubu bi ihmalin nasi, amma ilimin yana zagwanyewa ne ya tafi saboda sakacin mutane da watsi da lamarin da rashin ɗaukarsa da muhimmanci, wa adami ri'ayatihim li hadha al-asl al-azim, kuma rashin kiyaye wasu ga wannan asali mai girma. Zaka ya jama'a, ilimin tauhidi ba ilimin yarwa ba ne. Sauran ilmomi kamar sanin ulumul ala, waɗanne ne ulumul ala? Ilmomin da ake amfani da su kamar tools na sanin manyan ilimi. Ilimin larabci ilimin ala ne, ilimin usulul fiqh ilimin ala ne, ilimin mustalahul hadisi. Babu wanda yake yin waɗannan domin su ne gaya, ko? Yawwa, ana yin su ne domin yanzu kana koyan lugar larabci ne don ka san ƙur'ani, ka san hadisai, ko ba haka ba ne? Ka san sauran ilimi, ka karanta littafin ilimi, ka iya fahimta. Shi yasa kake buƙatar adabi, ka san adab, literature, yawwa, ka san ilimin waƙoƙin jahiliyar, ka san abin nan al'asr al-islami, kuma shi ma raba shi gida biyu, ko al'asr al-abbasi, al'asr al-umawi, duk ka san waɗannan, ka san yadda mutane suke amfani da larabci a cikin maganganunsu na yau da kullum, haka a cikin waƙoƙi da aka duk yana da amfani. Amma duka amfaninsa ba dan ka zo a cikin jama'a kana ta haddace haddacen Imru'ul Qais ya ce kaza ba, waye Imru'ul Qais kuma? Amma so ake ka san irin yadda Imru'ul Qais yake magana. To Allah Maɗaukaki da ya saukar da Alƙur'ani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mutanen wannan zamanin irin wannan language din suke amfani. Sai ya zama abin da Allah ya faɗa a Ƙur'ani ka hararo irinsa a wancan zancen don ka fahimci yadda ake magana a wancan zamani. Ana fahimtar abin? Shine makasudinsa. Ba wai dan ka zo kana ta alfahari ka san alshi'irul jahili, ka san kaza, sauran mutane ba su sani. An fahimci abin? Hakanan kana karanta usulul fiqh dan ya taimaka maka wajen fahimtar nusus da ahkam almustanbata min alquran wa min as-sunnah. Kana karanta mustalahul hadith da ilmun rijal litatawassala bidhalika ila ma'rifati sihhati alhadith wa da'fiha. Ko ba haka ba ne? Dan ka san hadithin nan ingantacce ne ko kuwa mai rauni ne. An gane? Yawwa, la fi zatiha. To ilimin tauhidi kuwa ba ilimin ala ba ne, ilimi ne maqsudi. Ilimi ne da shi ne kake neman ka san larabcin domin sa, shi ne kake karanta mustalahul hadithi don ka san hadithai da suke da alaka da shi sun inganta ko ba su inganta ba. Abinda mutane suke yi yana yau da kullum, abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsoratar a kai, a gaya wa mutane wannan hadithin ya inganta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, wanda ya rataya kaza to yayi shirka, ko sai ka bi isnadin na wannan hadisi, ya abin yake, ya abin yake. An fahimci abin? Yawwa. Don haka sanin ilimin tauhidi da sanin tafsiri da sauransu, wannan maƙasuda ne. Ilmomi ne duk da ake sanin su, babba ma gaya da yafi komai abubuwa biyu ne fa. Shi yasa kaga malamai sun fi mai da hankali a kai. Yadda za ka ƙudirce aƙida a zuciyarka shine ilimin tauhidi, ko ba haka ba ne? To yadda kuma za ka bauta wa Allah shine ilimin fiqihu. Wannan su ne manyan ilmomi da mutane dama suke mai da hankali sosai. Waɗannan su kowanne gaya ne. Ka san yadda za ka bauta wa Allah, za ka tilas ka yi fiqihu, ka karanta yadda za ka iya sallah, yadda za ka san tsarki da abubuwa masu tsarki da najasa. Abu kaza najasa ne saboda ka karanta, Malami Izziya ya ce kaza da kaza, ka karanta, ko abu kaza najasa ne, abu kaza kuma mai tsarki ne. Misali, fa'idar ka je ka karanta wannan, shi ilimi ne da zai amfane ka mubasharatan, ba ilimin lugar Larabci ba ne, ba mustalahul hadisi ba ne, ba usulul fiqh ba ne. An fahimci abin? Ba kuma ina nufin waɗancan ilimin Allah ba su da muhimmanci ba, a'a, in ba ka da su ba za ka fahimci waɗannan ɗin ba. Kun gane wannan abu? Yawwa, dole a karanta kowanne. To shine ya ce li'annahu yatanassahu, ya ce ma yunsahu wala yurfa'u faj'atan wa innama yadhuba. Mun yi wannan ko? Qala, sai ya ce tufidu ta'alima, wannan kissa tana fa'idantar da ilmantarwa, wa taharruza, da kiyayewa, wa ma'rifata, da kuma sanin anna qaulal jahili, cewa faɗin jahili ya riƙa cewa at-tauhidu fahimnahu, anna hadha min akbaril jahli wa makayidi shaitan. Mun karanta wannan. Yace wa hadhihi al-kalima, wannan kalmar at-tauhidu fahimnahu, ai inda tauhidin nan ne da Allah duk mun gane, ku daina bata mana lokaci a kansa, kaza da kaza. Yace qala ha ba'du talamizati shaykh. Kafin mu zo kan wannan kissa, saboda tana da tsawo, daga cikin waɗanda zaka ga suna kyamatar tauhidi akwai waɗanda ba sa so su ji ma ana karantar da shi, ko da waɗanda suka tasirantu da ko dai su ko wasu nasu ko malamansu ba sa so a karanta shi saboda sun masa laƙabin wahabiyanci sunansa, ko ba haka ba ne? Sun kira shi wahabiyanci, wanda kuma duk suna ne na sharri, yau ba gaskiya ba ne. Magana ce ta ƙur'ani da hadisi. Ƙur'ani ko akwai shi tun kafin a haifi ɗan Abdulwahab, hadisai ma suna nan tun kafin a haifi kakanninsa ma, ko ba haka ba ne? Yau don haka ku ƙyale wannan suna. Waɗanda suke ƙyamatar ko saboda ana faɗin cewa abin da suke ba daidai ba ne, shine suka ɗauki waɗannan sharrin, don su ba za su iya tallan nasu ba sai sun yi ƙarya, sai sun yi wa wasu sharri. Yauwa, in ba haka ba mutum ya ajiye duk sunan, ka zo ka saurari me aka ce, daga ina aka samu. In fassarar ƙur'anin ce kuskure, sai a bayyana cewa wuri kaza kuskure ne, kuma haka ba? Amma kar ku zo kana zancen wannan duk zancen Ibn Taymiyya ne, wannan duk zancen dan Abdulwahab ne, duk wannan jahilcin ka aje shi, ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka, ka zo ka bi me aka faɗa. Cewa aka yi a bauta wa wani wanda ba Allah ba kafirci ne. Me ya kuskure a nan? Ƙarya ce ko gaskiya ce? Gaskiya ce. Shine ma'anar la ilaha illallah. Me zunubin wanda ya faɗi la ilaha illallah? A ce kai ranka yana ɓaci an ce a baiwa Allah haƙƙinsa, me ya kamata a yi? Sai ɗauka shi abin da yake kai na girmama waɗanda ba Allah ba, a ba su matsayin da yake ba nasu ba, a ba su matsayin Allah, shi yana ga wannan shine asalin musulunci. Cewa ba kyau shine bakon musulunci. Ibn Taymiyyah ne ya koya mutane ba sharri irin wannan ƙaryar. Allah sauƙi. Haka nan kuma waɗanda suka ɗauki manahij fikiriya munharifa, irin masu almana, liberaliyun, liberalist, the feminist, da waɗannan abin nan modernist da ba sa son, suna son musulunci duk a canza shi, da kuma masu almana kamar da na ambata, almaniyun, waɗanda ba sa so harkar addini ta shiga cikin politics da economy. Yawwa, addini gaba ɗaya wai ba ruwansa da harkar siyasa, ba sa son anything addini. Ana zancen addini sai da Allah za ku kawo mana rikici. Shi maganar nesanta addini da rayuwa shine zaman lafiya a gunsa. Kuma ka gan shi ya ce yana cikin musulmi, ko da ke wasu suna ma faɗar ba sa son musulunci, ba sa son rayuwar musulunci, ba sa son shari'ar musulunci, ba sa son, saboda daga an ce shari'a su abin da suke kallo yanke hannu da sauransu da sauransu, sai su yi ta sukansa. Allah ya sauke. Za ka ga suna da adawa da tauhidi irin waɗannan mutanen, ba sa son a zancen tauhidi. Akwai kuma masu su ma wasu manahiji munharifa ɗin fikiriyan a cikin musulmi, Har ma masu aikin da'awa da san a gyara mutane, irin yan Ikhwanul Muslimun, Muslim Brothers, su kuma ba sa son harkar tauhidi saboda suna cewa tana raba kan mutane. Sai a bar mutane kowa ya fahimta wannan menene a cewa ne abin nan ash'ariyun aqidatan ko malikiyul mazhabi ko sufiyul maslaki, to duk sai ya taho. Wannan kuma ya ce wai shi salafi ne kuma ya hada ya cakuɗa da wasu abubuwan, sai a ce to shi ma ya zo a tafi. A'a, ba daidai ba ne wannan. Yawwa, to za ga masu wannan manhajin su ma ba sa son a karantar da tauhidi. Allah ya kyauta dai, Allah ya kyauta. Za ku riƙa jin waɗannan maganganun, wani ku fahimce shi, wani sai lokacinsa ya zo za ku fahimta. Alhamdulillah, in baka san waɗannan manahij ɗin ma ka huta. Ka huta, amma kana mu'amala da su ko da wasu waɗanda suke tattauna irin waɗannan matsaloli ko a sahar wasa'ilil tawasul, kamar da ake kira wasa'ilil tawasul ijtima'i da makamantansu, za ka riƙa haɗuwa da waɗannan irin matsaloli. To kai ya zama kana da gandagarki, ka samu kariya daga wani abu ya shigo maka sabo da zai ruguza maka imaninka. To shine fa'idar wannan faɗakarwa, ka kiyaye. Shi yasa kullum muke faɗin ka ɗauki harkar addini, ka ɗauke ta daga malamai. An gane? Yawwa, malamai waɗanda suka san me suke yi a ilimin addinin musulunci. Mun gama da wannan zancen ko? To sai ya ce qala ba'du talamizati Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Wannan wata kissa ce za mu ji. A nan malam ya sarraha, malamai da yawa suna kawo ta da yawa, wasu su ce a zamanin Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ne, wasu su ce wani malami ne yana koyar da tauhidi wannan kissa ta faru. Nan dai malam ya sarraha mana cewa ɗaliban shi kansa Malam Muhammad bin Abdul Wahhab ne. Wasu sun ce daga murasilihi ne, masu rubuto wasiƙu su aiko wa Sheikh, wasu daga cikin su suka faɗi wannan. Wannan kissa ta auku a kansu. Wace kissa ce? Ku zo mu ji. Ga ta nan. Imam da'awa rahimahullah, shi Malam Muhammad bin Abdul Wahhab, qalu lahu, qalu halahu fi darsihi, sun faɗi wannan magana ne ta at-tauhidu fahimnahu a darasinsa wata rana. Fa innahu, ga yadda abin ya auku, lamma atamma iqra'u kitab at-tauhid ko iqra'a kitab at-tauhid, yayin da ya gama karanta musu kitabut tauhid. In an ce iqra'i, malami ya karantar da ɗalibai, ko musamman littafin da kamar shi kun ga shi ya rubuta littafin kuma ya zauna yake karantar da mutane. Haka malami mai karantar da ƙur'ani ko yawwa yana karantarwa, shi ma iqra'il qur'an yake, yana koya wa mutane. To yayin da ya gama karantar da mutane wa bayani masailihi, da bayanin matsalolin da suke cikin kitabut tauhid, fa arada an yu'ida al-karrata, sai nufin a maimaita littafin. Ma'ana irin dai kamar yadda za a cewa an sauke littafi, da aka sauke sai aka ce a maimaita. Thalithatan aw rabi'atan, ko karo na uku ne ko karo na huɗu. An yi sau ɗaya sai ce a maimaita, an yi biyu kenan ko? To sai ya so a yi na uku ko ya so a yi na huɗu. Faƙalu lahu, sai suka ce akarmakallahu ya Sheikh, nuridu kitaban akhar, muna son wani littafin daban. Nuridu alfiqh, a ɗauko mana fiqhu ko aw mene aw hadith, ko a ɗauko mana wani littafi na hadisi. Mun yi kitabin tauhidin ai ya isa dai mun gane shi. Saboda su kun san abin da mutane da yawa suke fahimta, an ce Kitabun Tauhidin nan waɗannan ayoyin in sardinsa za a duk yanzu nan kowa ya haddace, amma kuma ina effect ɗin haddar a jikin mutane wajen mu'amalolinsu, ko sai ka ga babu ita, ashe ba a fahimce shi ba har yanzu. Qalu, sai suka ce at-tauhid fahimna, nuridu ilman akhar. Shi ya qala lima, ya ce da su Me yasa za mu aje kitabut tauhid? Sai suka ce tauhidi ai mun fahimce shi, akarba kallahu. Eh, nuridu ilman akhar, ai mana wani ilmin daban. Faqala lahu, sai ce da su anziruni, ku jira ni. Eh, hatta anzura fi hadhihi almas'ala, zan yi tunani. Eh, ku dan jira ni kwana biyu, ku ban kwana biyu zan yi tunani. Ana fahimta? Falamma ata ba'da bid'ati ayyami, bayan yan wasu kwanaki sai ya zo, jalasa fi majlisi darsihi, ya zauna a majalisin karatunsa. Wabada ala wajhihi at-takadduru jiddan, suka duba fuskar suka ce malam yau ba lafiya, ransa ya ɓaci, wani abu ya dugunzuma shi, ya dame shi. Faƙalu lahu, sai suka ce ma bihi, ko ma bihi, ma bihi wajhi sheikh, me ya samu fuskar malam yau mun ganta fa ba lafiya. Ba wai rashin lafiyar jiki ba, fuskar dai ma'ana ba hankalinsa ba daɗi, yana cikin damuwa. Yawwa. Qala ubligtu bi shay'in kaddarani, an bani labarin wani abu ne da ya rikita min tunani, ya ɓata min rai, hankali na ya tashi. Faqalu lahu, sai suka ce da shi wa ma hu, wani abu ne wannan, me ya same, me ya bata maka rai akar makalla? Qala, ku saurari fa kissar. Sai ya ce balagani anna baitan fi dir'iyyati, cewa wani gida a garin Dir'iyya, Dir'iyya garin su ne, inda yake zaune, wani gida ne a garin Dir'iyya, da yanzu duk sun haɗe da Riyadh ko yawwa. Wani gida ne a garin Dir'iyya, zabaha ashabuhu inda albabi dikan, mutanen gidan suka ɗauko wani zakara suka yanka a kan dandamalin ƙofa, li ajli nuzulihimul bait, saboda sabon gida ne suka sauka, naka kafin a shiga gidan sai a ɗauko zakara a zo kan dandamalin ƙofa sai a yanka. Aradu an yanzilul baita, suna son su sauka a gidan ne, wa inda nuzul, yayin saukar, inda babi, a wurin babi ƙofar, zabahu dikan, sai suka yanka wannan zakara. Wasalar damu, jini ya kwarara ala atabatil babi, akan dandamalin ƙofar. Wa ana arsaltu man yatathabbatu fil amri, ni kuma na aika in je abinci, na aiki wani da zai je binciko mun ya tabbatar da labarin haka ne ko ba haka ba ne, tunda dama cewa balaga ne ko eh labari na samu amma na aika a tabbatar. Kun ga aikin hankali. Yawwa, ba a cikin darasin ya ba su labarin kawai abu ya tabbata ba, ya ce na ji an ce kaza amma na aika a tabbatar, kaga kowa jira zai ji. Wa naqumu fi dhalika bima yajibu, sannan idan labari ya tabbata sai mu ɗauki matakin da za mu ɗauka. Falamma ata min gadin, kun ga da ya faɗi wannan shiru ba wanda ya ce komai ko yau, tunda ya ce ya aika a yi bincike, shiru. Falamma ata min gadin, yayin da ya zo washe gari, qalu lahu, dan a ji labari, sai suka ce ma za hasala ya sheikh, shi akar makalla me ya faru ne, mallazi sar, wash sar, me ya auku, me ya faru fi hadha alladhi dhakarta ams, dangane da wannan abin da ka ambata jiya, algafta mana. Qala, sai ce wujida al'amru ghairu dhalik, bincike ya tabbatar da cewa abin ba haka yake ba, ba a yi ba. Wannan abu da na ce muku ya faru a wani gida, an yanka zakara a kan ƙofa saboda saukar sabon gida, wannan abun ba haka ba ne, ba a yi shi ba. Ƙalu maza wajatta, me ka samu? Ƙala lahum wajattu anna ahlal baiti ma hasala minhum dalika. Sai ce abin da na samu shine wannan mutanen gidan ba wani abu irin wancan da ya da na baku labari ba abin da ya faru irin wannan. Walakin sai dai fulanun, Wane ya ambaci sunansa, waqa ala ummihi, ba daɗin ji, ya auka wa mahaifiyarsa, ma'ana ya taki mahaifiyarsa. Qalu, kaji kuma ko? Nafsin zancen da muke yi ko an samu atifa yanzu har wani ce a'udhu billahi. Amma wancan da aka ambata cewa an yanka zakara a ƙofar ɗaki duk ba ku damu ba, kuma yanzu kun ga kun abinda waɗancan suka yi kuma. Haka ne ko ba haka ba? Ba wanda tsikar jikinsa ta tashi cewa an yanka zakara a ƙofar wani gida. Eh? Amma ana cewa wane ya aikata kaza da mahaifiyarsa, sai kowa gyara zama, a'udhu billah. Kun fahimci bambancin yadda kuke ɗaukar labari? Yawwa. Qalu, sai suka ce a'udhu billahi wa qala ala ummi, ya taki mahaifiyarsa, a'udhu billahi wa qala ala ummi. Su fa sun ji wancan zancen zakaran duk shiru da su. To kun ga ana buƙata a maimaita Kitabut Tauhid ko ba buƙata? Yawwa. To ka gani? Kamar yanzu ne mu ce to mu dawo mu ma mu maimaita Kashfu Shubuhat a sake. Eh, na'am.
Ni na ga an yanka rago ba irin wannan.
Eh, ba labaran yanka raƙum bai, shi abin da ke cikin yankan raƙumin ya tayar maka hankali cewa ashe mutane har yanzu suna cikin shirka, to shi ake nufi. Ba mu ai dama kullum ana yi. Yawwa. Kun gane zancen? Yawwa. Yanzu sai ka ga mutane an ce an tara samari da 'yan mata, an kawo DJ a wani gida ana ta rawa kaza da kaza da kaza, yanzu nan za su tada hankali, to yanzu mu tashi mu je mu wani abu, dole a hana wannan abu. Amma ga wani a bayan gidanka ya ce shi Allah ne, ko? Wannan abun bai ɗaga ma hankali ba, zancen aje a kai ƙara a dakatar da wannan abu da ake duk baya cikin abin da ya dame ka. Kun fahimci wannan abun? Da mai wancan mai cewa shi Allah ne, da wanda yake zagin Allah, da mai zagin sahabbai, da mai zagin wani, duk waɗannan abubuwan su ya kamata su fi ɗaga maka hankali sama da DJ ana rawa, duk da cewa duk barna ce. Kuma haka bane? Shi ne abin da malam yake so ku fahimta. Ashe in ka ga wannan lamarin tauhidin bai dame ka ba, ana baka labari ma hankalinka ma baya kaiwa wurin ko to me ne yanzu ayi wannan abin yayi yawa, ya zami ai dole mu basu su ta yi. To shi kuma wannan fa wanne ne yafi a gun Allah girma? Wancan ana fita musulunci, wannan kuma in Allah ya so mutum ma ko mutuwa ya akai Allah zai iya yafe masa. Wancan ko in mutum ya mutu a kansa Allah baya yafewa. Wanne ya kamata hankalinmu ya fi komawa kansa a karantar da mutane su daina shi? Wancan na maganar tauhidi shi ne abin da malam yake so a fahimta. Sai ce fashehu qala hadhihi alkalimata minhu liyu'lama. Malam ya faɗi wannan dan a san anna qaulal jahili. Kun ga yana ta maimaita cewa faɗin jahili, yawwa, kuma ya sake faɗa ya ce min akbaril jahili, faɗin jahilai da suke cewa at-tauhidu fahimnahu, da Allah tauhidin nan duk mun fahimce shi. To min akbaril jahli wa makayidish shaytan, yana cikin mafi girman jahilci da kuma makircin shaiɗan. Li'annahum, domin su waɗannan ɗaliban, ista'zamu kabiratan min al-kaba'ir, sun ga girman wata kabira daga cikin kaba'ir zunubi. Ko babban laifi ne kan babban laifi ne babba sosai a ce mutum ya kusanci mahaifiyarsa, babban laifi ne. To amma da shi da yanka dabba, wanne ne fi girma? Yanka dabba domin wani ba Allah ba, wancan shirka ne, wannan kuma zunubi ne. Ko wa amma shirkul akbaru billahi al-mukhriju min al-millati, amma shirka da Allah wanda take fidda mutum daga musulunci, ma ankarathu qulubuhum, zukatansu ba su kyamaci abin ba. Ko lokaci yayi kuma ba ku faɗa ba ko saboda kissar? To yace limadha ma ankarat qulubuhum hadhihi sura, Dan me zukatansu ba su kyamaci wannan surar da aka suranta labarin yadda ya zo, an ji wani gida za a sauka a gidan, an je an yanka kaza. Yanzu kai yanzu ka ji wani gida an yanka raƙumi, ko game da malam ya faɗa, an yanka akuya, an yanka baƙin zakara wanda aka ɗauko shi a cikin, kuma aka yankan cikin duhun dare akan baƙin dutse, ko yawwa, duk sai ka ji wani labari ne kawai ba komai, ai wani malami ne aikinsa kamar yankan wuƙa. Maimakon hankalinka ya tashi an shiga shirka. Allah kyauta. To dole mu tsaya a nan, mu dawo kan inda ya ce qala shaykh ko qala hadhihi al-kalima minhu liyu'lama anna qawl al-jahil. Insha Allah sai mu sa alama daga nan za a tashi. Muna roƙon Allah maɗauki ya ƙara fahimtar da mu tauhidi, Allah ya taimake mu akan tsantsanta shi da aikata duk ayyukanmu su zama domin Allah shi kaɗai. Allah raba mu da shirka da wasilarta. Allah subhanahu ta'ala kuma ya taimake mu wajen ilmantarwa da fahimta da tsayawa akan tafarki madaidaici. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.